أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A darasin da ya gabata mun tsaya a inda muke magana akan function keys guda 12. Mun yi guda shida, ma'ana daga F1 zuwa F6 kenan, inda za mu tashi akan F7 a wannan littafin namu mai suna Duniyar Madannai, wanda yake bayani akan keyboard na kwamfuta. Insha Allah za mu tashi a F7 kamar haka. Sai muka ce shi kuma wannan maɓallin yana da amfani, ma'ana F7 kenan, a manhajar Word, ta yadda idan ka saka, idan ka so ka gyara ka'idojin rubutu, wato grammar ko spelling, sai ka latsa wannan maɓallin, sai ya kawo maka wani sashi na rubutunka. In kana son gyarawa sai ka gyara, in kuma kana so ka ba wa kwamfuta umarni cewa ta bari, ka yadda da hakan, musamman ma kuma a rubutun Turanci, tsakanin Turancin Amurka, Amerika kenan, da na Birtaniya, Ingila. Wato wannan F7, kamar yadda za mu ga misali, kana cikin rubutu, za ku ga a duk rubutun da ka ga da ka rubuta an sa masa zane a ƙarƙashinsa haka, to ma'ana ana faɗa ma cewa wannan rubutun naka fa ba Turanci ba ne. To in dai ka ga jan rubutu, ma'ana rubutun ya nuna ma cewa ba Turanci ba ne, ko kuma in kuma Turanci ne akwai kuskure. Kun ga za ku ga Baba Gana, a nan ma ka ga Gana. To wannan duka ya nuna ko Muhammad ko Muhammad ba Turanci ba ne. In ma Turanci ne to ba daidai ba ne. Misali, bari mu ga boy. Kun ga yanzu bai sa ja ba. To amma misali bari in yi haka. Kun ga ya sa ja, ya nuna cewa ba daidai ba ne. To ina so in gyara wannan, sai in danna F7. To gashi da na danna F7, kun ga ya kawo mun Muhammad. Muhammad ɗin nan ma'ana za a iya gyara shi, ya ce spelling and grammar, kuma na English na United States. Yanzu kwamfuta na yana amfani da English na a America kenan, ba na Ingila ba. To sai ya kawo mun ga suggestion nasa a ƙasa. To yanzu gashi a nan ne da ya kawo mun wannan dai, kamar yadda na faɗa, me muka danna? F7. Kun ga yanzu misali ina gaban shi Muhammad. To Muhammad ɗin nan ya sa ja, ina so in gyara ko in gane me yasa ya sa jan nan. Yanzu gashi na danna F7 ɗin, za ku ga kun ga ya ce mun not in dictionary. Kalmar Muhammad ɗin nan babu a cikin dictionary, ko kuma babu a cikin dictionary na kwakwalwan kwamfuta. Yanzu na ce ignore once, shikenan yanzu ɗin ya mantar, ba matsala. In na ce ignore all, yanzu dukka ma inda ya dawo da irin wannan suna, na ce ba matsala kare. In na ce add to dictionary, daga yanzu kwakwalwan kwamfuta zai riƙe kenan. Nan gaba in na rubuta Muhammad kamar wannan, to ba zai samu wannan zanen ba, zai ce ba matsala, akwai a kwakwalwansa, ya riga ya san sunan nan ko kalmar nan. To a nan kuma za ku ga ya ce suggesting, ma'ana kalman da ya kusa da Muhammad wanda ko zan iya zaɓa ko zan iya duba. Akwai Muhammad, akwai Muhammad, akwai Muhammad. Kun ga guda uku. To sai kamun wanne zan zaɓa, sai in dubi wanda nake so. In na danna na yi OK, shikenan, ko kuma na ce change sai ya canza. To amma gashi wanda yanzu namu yadda yake, in na ce change sai ya canza guda ɗaya nan. In na ce change all sai ya canza dukkan wani Muhammad ɗin da yake cikin rubutuna ko yake cikin takardana. In na ce autocorrect, nan gaba ba sai na canza ba, shi da kansa zai dinga canza, zai ce Muhammad ba daidai ba ne, ga yadda ake rubuta, sai dinga canza. To kamar yadda muka faɗa, English na ina ne? United States. Da zan kawo wani abu na English na abin nan Ingila misali, bari mu gani, ko da daidai ne zai ce mun Baya buƙata, akwai kuskure. Misali, muna so mu rubuta center. Wannan English ɗin ina ne? English ɗin America. Don haka ya nuna me? Normal, bai sa ja ba. To bari mu ɗauki na Ingila. Wannan ma mun yi saving nashi a ciki kenan. Don haka ya nuna mun ba matsala. To amma dai wannan fa da yake ba Turanci ba ne, kun ga ya ce mun mu gyara. Ma'ana dai F7, kar mai dogon surutu, mai aikinsa gyara spelling ko gyara grammar. Kuma ga option ɗin da yawa zai nuna ma kamar yadda muka faɗa, ko dai ignore, ko ignore all, ko add to dictionary, ko change, change all, autocorrect. Kowanne za mu iya zaɓa. Misali, na ce yanzu wannan nake so, in na ce change, sai ku ga, kun ga ya canza. Shikenan, kun ga ya kawo mu, gashi nan Ahmad. In kuma na ce a wannan nake so, in na ce change, kun ga sai canza Aimt. In ya so sai in ce close, sai rufe. Aikin menene? Aikin F7 kenan. To sai mu je F8 kenan. Sai muka ce shi ma wannan maɓallin yana da amfani guda biyu. Na farko, a yayin da ake kunna kwamfuta, in ka latsa shi sai kai mutum zuwa ga safe mode. Akwai abin da ake cewa safe mode a kwamfuta. Lokacin da muka zo muka fara insha Allah kan aikin window za mu kalle sa, amma yanzu ma za a san me safe mode. Sai muka ce a manhajar Word kuma, in ka tsaya a gaban rubutu ka latsa shi sau biyu ko sau uku, sai ya yi maka highlighting ɗin dukkanin rubutunka kamar yadda Control A yake yi. Ma'ana a haɗa Control, sai a danna Control, sai a danna A, abin da yake kenan. Amma bambancin su da na Control A shine shi wannan koda ka danna wani maɓalli a gefe ba zai ɗauke ba, saɓanin na Control A. Haka kuma highlighting ɗin da aka yi da wannan ta wannan hanyar, ko da an sa ana so a rubuta wani abu a inda ake yin aka yi highlighting ɗin ma ba zai yiwu ba, saɓanin highlighting ɗin Control A. To na shi ma bari mu gani. Misali, mun zo na Word. Kafin Word, in dai a window ne, zaka kunna window. Lokacin da ka danna button ɗin kwamfuta na kunnawa, ya fara booting, ya fara kunnawa, in ka danna Control 8 ɗin sai ka shiga safe mode. Ma'ana akwai wasu matsaloli a kwamfuta, kwamfuta baya booting mai kyau, ko kana so ka shiga ka canza wani tsari ko seti, duk dai za ka same sa wannan wajen. Ka danna Control a F8 sai kai ka wannan wajen safe mode. Ko kuma akwai wasu software da ba sa jituwa da kwamfutan ka ko ba sa tashi yadda ake so, sai ka yi shiga safe mode ba tare da drivers kai, sai ya kunna ma kwamfuta tsuranta ba tare da ya kunna driver ko ɗaya ba. Sai ka ga kwamfutan ka yana abu da wuri mai daɗi. Saboda me? Akwai wasu driver ɗin da kwamfutan bai tashi da shi ba, kwamfuta empty ne ya kunnu. Shine amfani safe mode. To a cikin Word kuma, misali yanzu muka danna F8, misali sai mun yi rubutu, yawwa. Yanzu asali yadda ake highlighting, bari mu buɗe wani rubutu mai ɗan yawa. Ba mu da wani abu mai yawa a nan. Yawwa, bari mu zo nan. Yanzu ana so a yi highlighting ɗin rubutu, ko dai ka zo nan wajen sai ka yi double click ka riƙe, sai ka yi ƙasa. Kun ga mun yi highlighting. Lokacin da kuma ka je inda ba rubutu, misali ka yi click sau ɗaya, ya zama babu. Ko dai ka danna Control ka riƙe, sai ka danna A, Kun ga ya highlighting all kenan. Ko kuma ka zo gaban rubutu ka tsaya ka yi caka uku, aga zai ma highlighting ɗin triple kenan a clicking, sai ma highlighting ɗin layin gaba ɗaya. To, amma shi na wannan wanda muka faɗa, Control a F8, bari mu ga nasa. Kun gani, highlighting ɗinsa kenan. To, yanzu duk inda na je na danna sai ka ga ba zai ɗauke ba. Ku duba, sai na danna kan rubutu. Saɓanin na Control A, ku duba, sai yanzu gefe kuna gani wannan kibiyan na kusan ina danna clicking nan ya zama babu, ya ɗauke. Sannan in na yi Control A, ya yi highlighting ɗin duka, na fara rubutu sai ya maye gurbin wannan rubutun. Kun gani? To, bari in yi Control Z in koma. Saɓanin wanda muka faɗan nan, bari in zo nan in tsaya na Control A na F8 kenan. Yanzu na danna F8 sau uku. Ku duba, na je gefe na danna ma sai dai ƙara highlighting, ba zai ɗauke wannan rubutun ba. Yawwa. To, sannan kuma in na danna wani button ba zai maye gurbin rubutun ba. Yanzu ku duba, sabanin wancan, duk button da zan danna ba zai maye gurbin a rubutun ba. To, wannan a taƙaice a Word aikin a Control a aikin F8 kenan. In dai kuma lokacin kunna kwamfuta ne muka ce kana so ka je save mode, to za ka danna F8. To, yanzu bari mu ga F9. Sai muka ce shi kuma wannan maɓallin ana amfani da shi ne a manhajar rubutu ta Word don a sabunta nishaɗin aiki, wato refresh kenan, kamar yadda ake yi a kan desktop. Misali, kana so ka yi refreshing ɗin kwamfuta, yanzu ina rubutu a nan wajen, ba na jin daɗin rubutun, yana mun slow, yana wani abu, shikenan sai in danna F nawa? A F9. To, menene aikin F9 ɗin nan? Refreshing ne. Kamar yadda muka yi haka, muka zo kan desktop, yawa akwai refreshing. Kun ga yanzu, kun ga refresh. Ina so in sake sabanta kwamfuta, refresh. To, shi kuma aikin da F9 yake kenan, in dai a manhajar Word ne, kana dannawa sai refreshing ɗin a aikin da kake yi. Abu na gaba sai F10. Sai muka ce wannan maɓallin yana yin amfani ne ta ɓangaren Windows. Idan kana yin wani abu ko ka buɗe wani shafi a Windows, sai ka kasance ba ka so ka yi amfani da ɗan ɓera, wato mouse kenan, ko kuma ya ɓaci, sai ka latsa wannan maɓallin, tuni zai kai ka zuwa ga a sandan hatimi, wato menu bar. Sannan kuma yana yin irin aikin F6 a cikin manhajar rubutu na Word. Misali, gashi mun zo nan, yanzu ina danna F10, kun ga abin da muke faɗa, wannan rubutu-rubutun da ɗazu muka yi bayaninsa. Kaga duk abin da ka danna zai saka ciki. Bari in danna S, sai sa ni wajen reference. Kun gani? Yanzu a nan wajen bari in danna a F. Kun ga? To, aikinsa kenan. In a Windows ne misali, bari mu zo nan wajen My Computer, na danna F10 a nan wajen.
Misalin to, kamar yadda mai karatu yake gani, gashi yanzu mun buɗe fuskan nan. To, in na danna F10, za ku ga cewa manomin rubutu ko kuma alama zai je tsaya kan menu bar saboda nemi abin da nake so. Ku duba, kun ga wannan ɗina ya je ya tsaya kan ina? A file. Ku duba wajen file ɗin nan, zai zama blue, kun gani? Sai in danna arrow na gaba, kun ga edit, view, tool, help, ko kuma ina so in yi ƙasa, duk abin da nake so, kun ga sai in shiga. Aikinsa kenan lokacin da kake kan window. In ka danna F10 ba tare da ka taɓa mouse ba, kun ga abin da zai ma, sai kawo ka nan, sai ka yi gaba ko baya ko sama ko ƙasa, sai ka shiga inda kake so. Amfanin F10 kenan. Sai mu zo amfanin F11. Wannan maɓallin kuma amfaninsa shine idan mutum yana mu'amala da yanar gizo-gizo, sai ya buƙaci ya faɗaɗa girman allon kwamfutar sa, wato full screen, sai ya latsa shi, sai ya buɗe masa. In kuma ya ƙara latsawa, sai ta koma wajenta na da, ma'ana lokacin da kake browser ka. Yanzu in na danna F11, kun ga ya yi full screen kenan. A nan ma kun ga ya rubuta min adgit ala, bari ku gani, adgit ala F11 lil khuruj min wadi mil shasha. In na ƙara danna, ku duba, kaga ya fita kenan. In na danna ya cika. To, shi kuma a yanar gizo amfaninsa kenan, zai dinga full screen. Yanzu bari in ƙara fita. To, sai F12. Amfanin F12, wannan maɓallin kuma amfaninsa shine, misali in kana rubutu a manhajar Word, amma kuma ka riga ka baiwa abin da kake rubutu suna ko kake rubuta suna, sai daga baya ka ƙara rubuta wani abu a kansa ko ka gyara shi, sai ka buƙaci canza masa suna, to a wannan lokacin sai ka latsa wannan maɓallin, sai baka damar sake adana shi da wani sunan daban kuma a inda ka ga dama a cikin majiyoyin kwamfuta. Ma'ana kana so ka sake sabon saving kenan. Misali, yanzu gashi wannan, kamar yadda na faɗa, menene a kwamfuta. Ina magana akan me yawa rubutu. Yanzu gashi wannan mun riga mun yi saving ɗin wannan, ga yadda kuke ganin sunansa a wajen title ɗin, form in, kamar yadda muka ce na ne muke so mu rubuta, sai muka rubuta in, form na karatun mata. To, kun ga yanzu wannan in ina so in canza masa suna in ƙara ajewa, sai in danna F12. Ku duba abin da zai kawo, sai kawo min nan. Yanzu ga sunan da asali na rubuta. Yanzu sai ina so in gyara, dama wancan akwai matsala, sai in ce form misali da Hausa, sai in mayar da shi na zuwa ina, na zuwa Turanci, form na karatun mata. To, yanzu sai in danna save, shikenan na yi saving din shi kenan. Kuma zan iya canza masa wani waje daban, misali in ajiye sa a desktop, sai in danna F12. Yanzu ga shi nan form na karatun mata, sai in ce 2 2. To, yanzu da yana cikin me, my drive. To, yanzu bari mai da shi kan me, desktop. In na ce save, yanzu za ku ga, bari mai, kun gan shi? Ina yake?
Yauwa, gashi nan, ga inda ya zo. Kun gan shi, form na karatun mata 2. Wannan shine aikin F12, kuma shine ya kawo mu ƙarshen bayani akan abin da ya shafi F1, F2, F3 a taƙaice kenan, kamar yadda muka faɗa. Yanzu kuma sai muka ce to a taƙaice waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan da maballan ayyuka suke yi, wato ko function key kenan. Amma kuma mai karatu ya san cewa ban faɗi ayyukansu gaba ɗaya ba, domin suna da ayyuka daban-daban a wurare daban-daban. Wannan mun faɗi aikinsu ne a manhajar rubutu na Word da kuma Windows. Don haka mai karatu zai iya a haɓaka iliminsa game da waɗannan maɓallan in ya je makaranta, domin su waɗannan maɓallan da su ake amfani wajen yi wa kwamfuta kwaskwarima, wato formatting kenan, ko kuma saita kwakwalwar kwamfuta da sauransu. Ma'ana, an ka tashi yin formatting, ana buƙatan wayannan maɓallan, a ce danna F kaza, danna F kaza, ko kuma kana son saita kwamfuta, duk sai da su. Don haka muka ce ya kamata mutum ya je ya ƙara a iliminsa game da su. Sai kuma muka ce sannan a jikin waɗannan maɓallan na ayyuka, wato function key kenan, akwai wasu tambarori, misali na ƙara hasken kwamfuta, ko kuma na ɗaukan hoton fuskar kwamfuta, da na ƙara murya ko ragewa, da na katse aikin kwamfuta, da katse murya, da wireless da sauransu. To duka suna wani aiki na musamman, amma ba sa yin aikin sai an haɗa su da madannan, sai an haɗa su an danna tare da maɓallin FN, wato sai an danna FN sannan za a danna waɗannan tambarorin. To wato in ka duba jikin keyboard, musamman F1 zuwa F12 ko kuma F1 zuwa F8, za ku ga akwai wasu tambari a number 1, kamar ya kwamfutan da yake gabana akwai tambarin wireless, a F2 akwai tambarin wata, a F3 akwai tambarin katse murya na speaker, a F4 akwai na rage murya, a F5 karawa, a F6 kuma ɗaukan screen ɗin kwamfuta ka hada da project ko ka hada da wani abu, projector kai. Sannan kuma a F7 akwai haska, rage haske, F8 kuma akwai karawa. To amma sai ku ga an musu fentin blue a jikinsu. To wannan fentin bulun, gwargwadon kwamfuta, wani a sa kore, wani a sa wani kala. To ba zai, in ka danna ba zai dannu ba har sai ka danna menene? FN. FN function din kenan, ka kunna aikinsa. Amma wannan muna magana ne akan menene? Laptop, saboda babban kwamfuta shi bai da wayan nan. Amma in dai a laptop ne, saboda wayannan botunan da muka faɗa din, kowane button ɗaya yana aiki biyu kenan. Aikinsa na asali za ku ga rubutunsa a sama. Aikinsa na biyu kuma sai ka danna FN zai maka, kamar yadda aka danna aka sa blue a jikinsa. Za ku ga a ƙasa a jikin FN shi ma akwai fentin blue. Sai ka danna FN, sai ka danna wannan button ɗin. Yanzu kamar ina so in ƙara haske, gashi na danna FN, sai in danna, in na danna FN sai in danna F8. Kun gani? In kuma ina so in rage, sai in danna F7. Duk da yanzu gashi na danna, za ku ga yanzu bai ba saboda wasu dalilai. Haka na ƙara murya, wata ran za ka ga driver, in baka ɗaura driver ba ko kuma bai yi matching da windon da yake kai ba, duk ba zai ba. To sai muka ce faɗakarwa: mai karatu kar ya ɗauka cewa waɗannan tambarorin da muka faɗa zai same su ne akan kowane madannin kwamfuta. A'a, waɗannan an saka su ne kaɗai akan madannan laptop da kuma notebook, saboda rashin isasshen guri akan madannan ƙananan kwamfuta. Sai aka yi hikima aka haɗa abubuwa biyu ko uku a jikin maɓalli ɗaya. Sai muka ce to yanzu kuma sai mu wuce lamba na biyu don mu ga ayyukan waɗannan maɓallan. Yanzu mun gama da function keys kenan. Yanzu a na biyu za mu shiga alphanumeric keys. Dama mun ce kashi biyar aka raba su. Yanzu mun gama function keys, za mu shiga alphanumeric keys, wato maɓallan rubutu kenan, wanda insha Allah a zama na gaba su ma za mu duba su.
A nan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.